Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 8. Baba, baba ka zo ka taimake ni, zai mutu. Ya fito da sauri ya cikin gidan. Ni ko farin cikin yau gidan a buɗe yake, na buɗe na fice da gudu, ina ta haki. Na yi nisa da gidan rigata ta haɗe ni na faɗi. Daidai lokacin kuma na ji marata ta murɗa. Na saki kukan azaba da nadama. Da kyar na tashi ina jin ruwa mai yauƙi yana bin ƙafata, amma ban fasa sauri ba don na kasa yin gudun. Yau dai Sadam ya sake ni, amma tun a ranar na kasa jin farin cikin da na yi tsammani. A tunanina rabuwa da Sadam ita ce hanyar buɗe shafin farin ciki na, ashe shafin kunci ne zai buɗe min. Ku biyo ni don jin yadda rayuwata ta kasance. Na yi tafiya mai nisa, na ji ciwo ya turnuƙe ni. Na nemi waje gefen titi na zauna ina riƙe marata ina ta kuka. Kalmar nasa kiki sai ya dace take ta amsa kuwa a kunne na. Na fashe da kuka sosai ina cewa Allah na tuba. Ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce wannan. Allah ka sani wannan bawa naka Sadam ya fi tsohon maye na ci. Allah ka yafe min. Yana nan zaune a wajen cikin wani hali, sai ga 'yan bijilanti suna zagaye. Suka haske da fitila. Na kare fuskata ina ci gaba da kuka. Suka ƙaraso suna tambaya ta wace ce ni kuma me ya fito da ni titi da daddare. Na ce musu mijina ne baya gari kuma ni kaɗai ce a gidan. Na ji ina jin ciwon mara shi yasa na fito. Suka tambaye ni ina ne gidan nawa, na kwatanta musu a tsorace. Suka tambaye ni lambar mijin, sai na ba su tsohuwar lamba ta da na daina amfani da ita. Da haka da suka kira bata shiga ba. Da na ga dai za su tsananta bincike na fasa musu kuka na ce su kai ni gidan iyayena ba asibiti ba, don kuwa can na dosa. Ɗaya daga cikin su ya ce asibiti kika fi buƙata, na ga kina zubar da jini. Sai a lokacin na kalli bayana, na ga yadda rigata ta ɓaci, gabana ya faɗi, amma da a zato na tashin hankalin da na shiga ne ya matso da al'adata ta zo kafin lokacinta. Sai dai ciwon maran ya tsananta. Ko zan yi al'ada bana irin wannan ciwon maran mai tsanani. Na ce ni dai mu je gidan namu, daga can ma je asibitin. Wani cikinsu ne ya je ya ɗauko a daidaita sahu muka shiga, yana yi musu kwatance har muka ƙarasa gidan. Hankalina a tashe sai karkarwa nake ina tunanin ya mai gadi ya ƙare da Sadam. Tunda ba lailai ya iya tuƙin mota ba, kar fa ya mutu. Idan ya mutu ta tabbata na yi kisan kai kenan. Gwangwasa ƙofar gidanmu suka shiga yi. An ɗan daɗe ana bugun kafin baba ya fito. Bai buɗe ba ya tambaya waye. Cikin kuka na ce baba ni ce sai ya dace. Baba ya ce sai ya da. Ke wani irin kunnen ƙashi ne da ke wai? Sau nawa zan faɗa miki na tsame ki daga cikin ‘ya'yana? Wallahi sai ya daki kiyaye ranar da zan sheme ki. Na koma da baya na saki wani sabon kuka. Ɗaya daga cikin sai ya ce baba ya kamata ka buɗe. Mu ma'aikata ne. Mun tsince ta ne a titi. Kuma menene a tsakaninku bai kamata ka ki fitowa ba. Ya kamata ka saurare mu. Baba bai buɗe ba ya ce wannan yarinya a da ne take ‘yata, amma yanzu ba ‘yata ba ce. Ko menene ya same ta kar a sake nema na. Na fashe da kuka ina faɗin baba dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ma Sadam ɗin ai ya sake ni, ina zan je da ya wuce nan ɗin. Amma shiru ban ƙara jin motsin baba ba, da alama ya koma ya kwanta. Suka kalle ni dukansu da neman ƙarin bayani. Na ce don Allah kar ku ce komai, ku rabu da ni a nan ɗin. Zan kwana a nan gobe sai in sake roƙonsa. Fur suka ƙi, suka ce ba za su bar ni cikin haɗari ba. Ƙarshe sai na ce musu mu je gidan yayansa, wato babansa Anisa. Duk da ban manta da baba ya ce idan na sake zuwa gidan wani ɗan uwansa bai yafe min ba, amma bai bani wani zaɓi wanda ya wuce na je ɗin ba. Shi ma dai bai buɗe ba, sai da na yi bayanin ni ce. Ya buɗe suka yi masa ƙarin bayani. Cikin kuka na ce baba don Allah ka taimake ni ka bani wajen zama, ban san inda za ni ba. Baba ya fara salati yana faɗin sai ya da, sai yaushe wannan abubuwan za su ƙare ne. Na kasa cewa komai, suka yi masa bayanin asibiti ya kamata a fara kai ni. Da mama Anisa muka tafi asibitin. Kafin mu ƙarasa ma har mai afkuwa ta afku, domin kuwa muna zuwa asibitin aka tabbatar mana da ɓarin ciki nai. Gabana ya faɗi da ƙarfi, har hawa da saukan numfashi na ya canza. Na ce da gaske ciki ne da ni? Ina da ciki? Don Allah likita ki ce min bai zube ba. Ta ce ki yi haƙuri, Allah zai baki wani insha Allah. Da alama ƙarami ne, shi yasa ba a sha wuya wajen fitar da shi ba. Ki lissafa ki gani yaushe rabanki da al'ada. Na yi tsam ina hawaye ina tunani, a lissafi na sati 5 kenan ban yi al'ada ba. Kuma ina zargin a wannan fyaɗen da Sadam ya min ya kwashe ne ya zubar a falo na samu cikin nan. Na rintse ido ina jin kamar kaina zai yi bindiga. Wata nadama ta rubto min. Wallahi da na san ina da ciki da na bi komai a sannu. Idan ban manta ba, yau da Sadam ya zo ce min yayi matarsa tana period ba zai iya jurewa ba.
Kenan da burina zai cika, zan riga ta haihuwa ma ashe. Ashe na yi gajen haƙuri. Tsakani da Allah har da zargin rashin haihuwa da kuma tunanin wata za ta riga na haihuwa ya sa na aikata wannan abun. Da na san ina da ciki da na rabu da Sadam ya je can ya ƙarata da matarsa. Yanzu ma kowane hali yake ciki? Sadam. Azabar da yake ji a ƙafarsa bai sa mamakin sai ya da kashe shi ba. Bai taɓa zaton ƙiyayya da take masa ta kai har haka ba. Don da har ta iya sa wuƙa ta yanka kanta. Ya san dan ta caka masa a cinya ba komai ba ne. Amma dalilin da ya sa ta caka masa ɗin ne yake bashi mamaki. A wannan zamanin da mata suke neman mijin aure ido rufe, mai ta rasa, menene baya mata? Mai gadi ya shigo da sauri yana bin inda yake jiyo ihun shi. Ya same shi cikin jini, sai ya fara salati yana faɗin yanzu ya za a yi, bari in samo mai a Daidaita Sahu. Sadam ya girgiza masa kai ce je ka buga maƙocinmu, sai ya kai na a mota, bara na kira shi. Da kyar ya nemi lambarsa ya faɗa masa. Ya kuwa fito da mota da sauri suka saka shi a ciki suka tafi asibiti. Sai tambayarsa sake abin da ya faru amma ya ƙi cewa komai. Da suka je asibitin ma aka tambaye shi sai ce dare ne masu ƙwacen waya suka tare shi a hanya. Shi dai mai gadi bai yadda ba, dan da yana kyauta da zaton ba haka aka yi ba. Aka shiga bashi taimakon gaggawa. Allah ya taimaka wukar bata tsinka wata jijiyar ba, don haka matsala ba mai yawa ba ce. Doye da Sadam so ya ɓoye sai ya dace ta masa wannan abin, sai da aka gane ita ce. Dan da abansa ya ritse mai gadi ya sanar da shi lafiya lau ya shiga gidan. Kuma sannan sai ya dace ta zo ta faɗa masa halin da ake ciki. Kafin nan kuma dama ta ce ya buɗe mata ta fita yaƙi, da haka ita yake zargi. Tunda bata jira aka kai shi asibiti ba ma ta gudu daga gidan. Shi Sadam bai san me ake ciki ba, sai jiya mominsa ta zo tana ta faɗa tana cewa sai ta ɗaure sai ya da har danginta. Gabansa ya faɗi, ya ce momi menene ya faru? Ta daka masa harara ta ce au tambaya ma kake? Ko nufin ka yara kamar yadda mu ne da zaka ce masu ƙwacen waya ne mu kuma mu kasa yin bincike. Yanzu dama Sadam har da ‘yar daba kake zaune? A ce yarinya ƙarama kuma mace har ta san ta cika mutum wuƙa? Wallahi kashe kama ta so ta yi, da haka dole sai an hukunta su. Ba dan babanku ya hana ni zuwa ba ma da tun na tafi gidan nasu. Hankalin Sadam ya tashi, dan san baya son a taɓa Sayyada. Ya ce mummy dan Allah kar ku yi wani yunƙuri. Wallahi laifina ne. Sai da ta ce na sake ta naƙi, kuma dama tana da matsala aljanu. Na tabbatar su ne suka tashi. Au, lallai kayi nisa. Anya wannan yarinya da iyayenta ba su asirce ka ba kuwa? Anya kana cikin hayyacinka Sadam? Mace ta yunƙurin kashe ka ka dinga kare ta? Ai ko idan wannan so ne, Allah wadaran soyayya wallahi. Tana haki ta ci gaba da faɗin yanzu an tafi gidansu da hukuma. Sai ka tashi ka je ka dakatar da su, tunda rayuwarka ce ita idan an taɓa ta zaka mutu. Ta fita ta bar shi a ɗakin. Ya ji sam zuciyarsa babu daɗi. Tunda ya sake ta a ganinsa ya kamata koma menene su rabu da ita. Ya ɗauki wayarsa ya kira layin babansa. A raunana ya ce Abba, da gaske an tafi za a kama Sayyada? Abba ya ce eh haka ne. Sadam ya ce don Allah Abba kar a kama ta. Ai ni taiwa kuma na yafe mata. Ku barta ta ji da sabuwar rayuwar da za ta faɗa. Abba ya ce ba zai yiwu ba, wannan yunƙurin kisan kai ne ta yi. Kuma hukuma ta riga ta shiga magana, don haka yanzu komai yana hannunsu. Sannan ina baka umarnin ka saki yarinyar nan. Domin idan baka san ciwon kanka ba ni na san ciwon ka. Ba zai yiwu ka zauna da wacce take farautar rayuwarka ba. Hassan ya ce ai na sake ta tun a jiya. Amma dan Allah Abba ka kashe kes ɗin nan. Wallahi ba ta da mai tsaya mata. Ni na yafe mata. Abba ya ce Sadam kenan. Wannan ya nuna har yanzu kana son ta. Kila ma ba a sa ranka ka sake ta ba. To shikenan ta je dan kanta. Amma kamar yadda na faɗa maka yanzu kes ɗin yana hannun hukuma. Idan ka samu lafiya sai ka faɗa musu ka yafe. Ce to na gode Abba. Ko zan samu labawa da kes ɗin ke hannunsa? Ya ce a'a ba za ka samu ba. Tana can a kulle. Kuma ban amince maka ka sa a yi belinta ba ko kai magana da wani ɗan sanda har sai ka samu lafiya an sallame ka daga asibiti. A sanye ya ce to. Jikinsa ya yi sanyi sosai jin wai Sayyada tana kulle. Ya limshe ido yana gode wa Allah da bata kashe shi ba. Yana jin shigowar Safina amma ya kamar mai bacci. Dan ɗazu take ta zagin Sayyada da tsine mata. Ya rasa yadda zai yi ta fahimci baya so. Ya san inda da ne da cewa za ta yi tsautsayi ne. Dan a baya kafin aurensu ba ta ganin laifin Sayyada. Amma tun da aka yi auren ta canza wasu halayen nata. Sayyada. Na ci kuka sosai a wannan daren na zubewar cikina. Da safe aka sallame mu muka koma gida. Aka ce a je gidana a kwaso min kayan sakawata. Amma furnaƙi tunda na san abin da na aikata. Sai kayan ƙanwa Anisa na saka da na yi wanka. Na kwanta lamo kamar mara gata. Wajen 10 na safe sai gashi baba ya kira babansa Anisa. Ya ɗauka ya tambaye shi ina gidansa, ya ce ina nan. Bai ce komai ba ya katse kiran.
Ba jima kuma aka fara sallama daga waje. Shi ya fita ya duba, ganin 'yan sanda gabansa ya faɗi. Suka ce sun zo tafiya da ni, ya tambaye su menai. Suka ce idan an je ofis maji. Yana shigowa ya faɗa, na fashe da kuka ina roƙon dan Allah kar su bari a tafi da ni. Baba ya ce, kin yi laifi ne? Na ce eh, na so kasa da muƙa a cinya, amma wallahi tsautsayi ne. Do gidan aka ɗauki salati ana sallallami. Haka aka ja ni aka tafi da ni ina gursheƙen kukan nadama. Ina je ina gani aka tura ni cikin sel. Tsoro na ma kar baba ya ji ya ƙara linka fushinsa a kaina. Wallahi da gaske na yi nadama. Dan ma dai ana bani abinci mai kyau, kuma ba a dake ni ba sai tsangwama da hantara. Ga sauro a wajen, bana iya bacci mai daɗi. Komai dai baya yi min daɗi. Sai da na yi sati 2 a wannan halin sannan wata rana aka fito da ni. Aka faɗa min Sadam ya ce ya yafe min. Tun da shi aka cuta, kuma iyayensa da suka kawo ƙaran sun ce duk yadda ya tsara shi kenan haka za a yi. Amma sai na je na ba shi haƙuri, yana gida yau an sallame shi. Na ce to, jikina duk a mace. Haka suka tasa ni a gaba har gidan Sadam inda yake zaune da Safina. Ban ma san inda gidan yake ba sai yanzu. A tare da ni akwai baban Anisa, ko ma na ce babana a yanzu. Shi kuma jikinsa duk ya yi sanyi, kuma da alama ya yi fushi da ni. Domin ban gan shi ba sai yau. Tunda aka rufe ni aka ƙi barin kowa ya ganni. Ni ce ta farkon shiga falon tunda ta sani a gaba suka yi. Yana shiga ido na ya sauka akan Sadam wanda yake zaune a falon yana waya, yana sanye da jallabiya. Zuciyata ta buga. Na shiga tuno irin cutar da ya min ba alkhairinsa ba. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya daka min tsawa da faɗin, ki durƙusa ki yi abin da ya kawo ki. Na limshe ido hawaye ya sako min, sannan na durƙusa ɗin kamar ɗaliba a gaban malami. Tunda nake ban taɓa durƙusa a Sadam ba sai yau. Suka shiga gaisa da mutanen, ni kuma kaina a ƙasa. Suka gama, baba ma ya bashi haƙuri sosai, kafin falon ya yi shiru. Wannan ɗan sandan mai rawa kai da falafalan kunne ya sake yi min tsawa kamar zai hau kaina yana faɗin, ba za ki yi abin da ya kawo ki ba, stupid. Sadam ya ɗaga masa hannu alamar ya rabu da ni. Jikina ya hau rawa. Da murya kuka na ce na yi kuskure. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ya kalli mutanen falon ya ce ku ɗan ba mu waje. Duk suka fita, ya rage daga ne sai shi. Ya zuba min ido yana kallo na kafin ya ce Sayyada, da gaske za ki iya kashe ni inda ban sake ki ba? Na girgiza kai alamar a'a, na ce ka yi haƙuri don Allah, barazana ce da kuma zigar zuciya. Bai ce min komai ba, kallo na kawai yake. Do na tsargu kunya ta kama ni. Ya sauke ajiya zuciya ce Allah ne shaida ta na yafe miki ko da biki nemi yafiyata ba. Amma kina da zuciya mai duhu Sayyada. Ki yawaita addu'a Allah ya raba ki da sharrin zuciyarki. Allah ya sa ki fi ƙarfinta. Dan da alama zuciyarki ta fi ƙarfinki. Sai na rushe da kuka sosai, ya ce shikenan za ki iya tafiya. Allah ya kyauta. Na ci gaba da kukan ban ko motsa ba. Ya ce Sayyada akwai wata matsalar ne? Ko babu bai karɓe ki ba? Na ce ai ni da kai mun san ba zai karɓe ni ba. Amma ba wannan nake yi wa kuka ba. Ranar da abin nan ya faru na yi ɓare. Ashe ina da ciki ban sani ba. Shi ma ya ji zuciyarsa ta doka, ya ce ciki? Da gaske kin sami ciki kuma ya zube? Na jinjina kai ina ci gaba da kuka, na ce wallahi da na san ina da shi da na haƙura. Da ban aikata komai ba, dan Allah ka yafe min. Mun rasa jinin mu ta sanadina. Ya sauke numfashi ya ce babu komai, haka Allah ya tsara. Kenan haka yana nufin kin gama idda ko? Ban ba shi amsa ba, ya ce kin gama idda sai ya da. Shikenan mun yi rabuwa ta gaske, Allah ya baki irin mijin da kike so. Na yafe miki. Ban sani ba ko za ki iya yafe min tarin cutarwar da na miki. Na yafe maka. Ni dama fata na yi nesa da kai. Hakan ne kawai zai saka na manta. Ya yi guntun murmushi ya ce shikenan Allah ya yafe mana baki ɗaya. Za ki iya tafiya. Na tashi na fara tafiya ina share hawayen rashin dalili. Har na je ƙofa ce Sayyada. Na tsaya ban amsa ba, ban kuma jiyo ba. Ya ce idan kina neman taimako ko na kuɗi ko wani abin, za ki iya tuntuɓa ta kin ji. Na gyaɗa masa kai alamar naji, na fita daga ɗakin. Bayan na fito 'yan sandan suka shiga wajensa, ne kuma muka fice daga gidan ni da baba. A daidaita sahu ya ta min faɗa da nasiha, na ta kuka ina ba shi haƙuri. Dan da yanzu shine gata na, idan ya fushi da ni ina zan kama. Haka muka koma gida jikina a mace. Nan na shiga roƙon baba ina cewa dan Allah baba wannan abin da na yi wa Sadam ya zama sirrinmu, dan Allah kar a bari baba na ya ji. Baba ya ce ai ya riga ma ya ji, kuma wannan ya sake fusata shi sosai akan lamarin. Amma ni a shawarata duk da ya ce kar ki sake ki taka gidansa, to kar ki biye masa. Duk ranar Juma'a za ki dinga zuwa ki gaishe shi, ko da ba zai amsa ba. Zancen kayanki na gidan mijinki kuma za mu yi magana da mijin naki idan ya ƙara warwarewa sai a kwaso miki. Idan ajewa za a yi ga ɗaki na.
Idan kuma siyarwa za a yi sai a siyar, tunda kin gama iddaki. Na share hawaye na ce, to baba, na gode. A ranar da yamma sai ga mama ta zo gidan. Ita ma sosai ta nuna ɓacin ranta akan abin da na aikata har ta zubar da hawaye. Wanda ya sake sawa na ga tabbas na aikata laifi mai girma. Yana kuka na ce, mama ki yi haƙuri, don Allah ki daina yi min kuka, na yi kuskure, ku yafe min. Ta ce, sai ya da karki sa na fara nadama haihuwar ki ba. Wallahi ban taɓa tunanin ko ɓera za ki iya ritsawa ki caka wuƙa ba. Sai gashi kin aikata hakan ga mijinki. Sadam yana son ki na sani. Kawai na tsane shi ne saboda ina ganin ki a cikin kunci. An yi yafi dubu. Namiji ya lalata mace. Idan aka tilasta ya aure ta sai wulakanci da musgunawa kuma ya biyo baya. Shi yasa ne zaton ke ma haka ne yake faruwa da ke. Amma sai ya zama ba haka ba. Yanzu har ƙiyayyar taki ta kai ki ɗauki wuƙa ki caka masa? Shikenan. Tunda auren ya mutu ba shikenan ba. Allah ya baki wani nagari. Na girgiza kai na ce, mama ni fa ba zan yi aure ba, na haƙura kawai. Ta ce, ai kuwa aure ya zama dole, sai dai idan baki samu wanda zai aure ki ba. Nan ta shiga yi min nasiha. Ta daɗe a gidan, sai bayan magariba ta tafi ta banni da kewarta, da kewar gidanmu ma baki ɗaya, da ɗakinmu. Yau ba ni da dama zuwa gidanmu da aka haife ni na kwana, dusular Sadam. Nan take na sake jin tsanansa a zuciyata. Da gaske na yi nadama aikata masa wannan abun, amma har yanzu na tsane shi, kuma gani nake laifinsa ne, tunda shi ya ƙi saki na ai. Haka na gyara zaman gidan baba, wanda nake jin a yanzu ya fi babana so na, tunda shi ya yi min uzuri. Nasiha ce kullum tsakanina da shi da shawarwari na ƙwarai. Dura na Juma'a ina zuwa gidanmu in gaida su, kuma baba yana amsawa, amma daga nan baya ce min komai. Na gode Allah ma da bai hana ni shiga gidan ba. Wallahi da a zato na Sadam ba zai iya haƙura da ni ba farar ɗaya. Na zata zai ta bi na ne yana damuna a waya akan na yadda ya mayar da aurenmu. Sai kuma wannan halin ko in kula ɗin da ya nuna min ya dame ni. So tari idan ina zaune sai in yi ta tunanin shi. Na dinga tuna koya yake yi yanzu, ko yana zuwa gidana ya kwana, ko kuwa shi kenan ya zama na amarya gaba ɗaya. Kila ma har ta samu ciki yana can yana zumuɗi. Sai in ji haushi ya kama ni. Tsakani da Allah na tsani matar Sadam. Ina matuƙar jin kishinta har yanzu. Gani nake ta cuce ni. Domin da bai ɗauko zancen ƙara aure ba, da tuni yanzu muna ta rayuwar mu cikin farin ciki kamar yadda muka saba. Da tuni yanzu ina nan da implant ɗina a jikina. Safina ta tarwatsa komai. Wata rana kuma sai na yi tunanin ko ita ma idan ya neme ta bata bashi haɗin kai ba yana yi mata fyaɗe. Sai wata zuciya ta ce ai ita ba za ta ƙi ba ma. Na san ma jarababbiya ce irinsa. Haka dai kullum ba ni da tunani sai nashi. Na saƙa wannan na kwance wancan. Har na zo ma ina jin haushin kaina, tunda ina ruwana da shi. Yanzu ai ba mu da wata alaƙa kuma. Gani nake ko cewa da yi idan ina buƙatar taimako in tuntuɓe shi ya faɗa ne kawai, ba dan da gaske zai taimaka min ɗin ba. Musamman idan na tuna lokutan baƙin ciki da suka wanzu a zamanmu wanda suka shafe na farin cikin. Wata rana kamar a mafarki sai ga kiran Sadam a wayata. Gabana ya faɗi. Na shiga tunanin abin da zai faɗa min. Na dai yi shahada na ɗauka da sallama. A raina ina tunanin ko dai yana can yana kewata ne. Kila ya kasa jurewa shi yasa ya kira ni zai roƙe ni. Ya amsa sallama, muka yi shiru na ɗan lokaci. Ban gaishe shi ba ma, sai shi da ya ce sai ya da mun tashi lafiya? A taƙaice na ce ƙalau. Ya ce masha Allah. Ya zaurci da zawarawa, da fatan dai kasuwa tana kyau. Raina ya ɓaci nan take. San ban tsammaci magana nan daga bakinsa ba. Ne zai raina hankali? Sai ka ce wacce ta kasa haja zai tambaya ya kasuwa zawarawa? Wannan ai wulaƙanci ne. Ban gama mamakin ba ya ce, sai ya da. Akwai kasuwar kuwa? A fusace na ce, ka kira ni ne saboda ka wulaƙanta ni? To kasuwa alhamdulillah. Ai rayuwar zawarci ta fiye min rayuwar gidanka sau dubu. Don haka zawarawa da zawarci alhamdulillah. Ya yi yar dariya ya ce mai da wukar, ni dama tambaya ce kawai. Na kira ni in tambaye ki yaushe za a kwashe kayanki daga gidan nan. Ina so zan saka 'yan haya ne. Na tuno kamar akwai lokacin da ya ce ya bar min gidan nan da muke ciki, sai kuma na kasa tuna yadda magana take. Amma na ji babu daɗi da na ji wai ya kira ni don ya faɗa min a kwashe kayana. Ta tabbata dai aure na ni da Sadam ya ƙare. Ko da yake ai hakan nake so dama. Na ce zan faɗa musu za a zo a kwashe. Ya ce to a hanzarta don Allah. Na kashe kiran ban bashi amsa ba. Takaici na ji ya kama ni. Haka dai na faɗa Umma saƙon shi. Sosai na ji baba ya burge ni da aka kwashe kayan a ranar aka zo aka jibge su a gidan. Baba ne ya ba da shawarar ka a siyar, idan na samu wani mijin kawai sai a yi auren cikin sauƙi.
Kai jama'a, rayuwar zawarci fa akwai ƙalubale. Anya Sadam bai taki wani abu ba kuwa?
Irin wannan gatsal haka? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.